Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, Gidanmu Arewa da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'Yan Mazan Jiya. Shirin da aka tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komai ba sai ƙoƙarin mu na farfadowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda kuke gani yau dai har yanzu muna nan cikin garin Sokoto. Kuma muna tare da Baba Muhammadu Kalhu wanda muka daɗe muna baku tarihin Shago wanda kuke aiko tambayoyi kuma insha Allahu bakin gwargwado yana ba ku ansa. To kafin mu ci gaba baba, akwai wasu mutane guda biyu da suka taɓa bada sako a baka, duk da guda shi dai bai yi complain ba. Ibrahim wanda ya bada 5,000 a kawo maka, kuskure ma ni kawo ma 10,000 lokacin. Shi kuma guda Wamban Masaka ne. To Wamban Masaka bai ce komai ba.
Ta Zamfara, hannu ce ko ta Zamfara.
Kwarai da gaske. To sun ji yayi shi Ibrahim yayi complain bai ga na yi bidiyo na baka ba. To sai ka tabbatar mai.
Tabbatar an ban waɗannan kuɗi Ibrahim nan Allah so. Ibrahim ko kai an na gura guri ɗin da aka Na gode kuma ƙwarai, lalle an bani abin nan.
To kai mai godiya. To sannan Wamban Masaka babban mutum na baba.
Wamban Masaka shi ma na ga sako ne. Ya zo ga hannuna kuma na gode ƙwarai.
To madalla. Baba, ga wani sako daga Alhaji Usman Zara Mai Goro, can baya ya taɓa bada 10 a baka, ya ƙara musu yawa ya ce ga 20 a baka. Shina nan Kano. Usman Zara Mai Goro masoyinka na ƙwarai.
Alhaji Usman na gode.
Yana ɗaya daga cikin waɗanda sun ka damu ya daɗe bai ga sabuwar hira ba.
Gaskiya ne.
To baba. Akwai
kuma don Allah Alhaji Usman na gode da alherin da ya kai min. In akwai da za a yi dai mu ɗan haɗu ko in ba da wani sako ni ma na daban wanda za a kai maka.
Kwarai da gaske.
Amma sai na samu lamba wayar ka Tau sai mu yi magana da kai.
zan baka. Awo, zan ba Usman mai zan baka zan bashi.
Alhamdulillah.
A gurguje baba. Dan Anace ya ce ya tare hanyar Bakura, ya tare Mahara, ya tare Rini, ya je Ekohoji ya ishe bayi waɗanda ba awa takakka. Tambayar ɗin shin Ekohoji na a garin su Shago?
Eh to.
To mi kai shi cikin garin dambe na aka nuhin shi kai ko kuma mi aka nuhi da wagga kalma?
Wato Ya tare can ko ina.
dambe kai da yan garin su?
Ya to Ekohoji ko ya iske To ai Shagon abba awa takakka don duk waɗannan da a waɗannan garuruwan babu mai toha takakkar dambe cikin Ekohoji Shago na nan.
bayi ba awa takakka kuma. Na'am.
Ka fahimta Alhaji Alhaji?
Ba wai wasu bayi ne ba, wasu 'yan dambe ne waɗanda ke tsorata
ba wasu bayi Launi na na kiɗi. Yassa cewar babu mai ma takakka tunda babu mai Shago da ya tafi garin wasu ya kashe ke su ya dawo. To balle a to a iske shi gida.
To sai an na kutubi na jambe gebe ya taho ya tashi tona mai asiri. To baba, Allah dai ya hidda Shago.
Wallahi.
To baba, maganar Roro na Gulma da ka ba mu labari an kase cikin Gumi har dan ana cika cewa hansari na. To akwai waɗanda yake da ɗan jayayya ya ce ina na an kai damben cikin Gumi tun da kila shi yanzu ko da ma kila an kai damben nan ma kila bai rayu.
Ya shekara 50.
To Wasu ka san mutane da mugun son gaddama wani lokaci.
To shi tambaya nan Gumi. In akwai dattijon da shekara 50 ko 60. Sadda an kai dambe
Kai shi 70 baba, don dai ɗan shekara 50 bai kalli damben Shago ba.
Wallahi bai kalli damben Sai dai mu da ada 80 ɗin gadon bana da takwas garan da watanni.
Sai dai 70 Tau. Tau baba.
Na ta yaƙin Biyafara wallahi.
Ina To ƙwarai.
Halbi. Na ƙara gwada ma wasu su gani. Gashi.
Duk mai ta baba ikon Allah na baba. In sun kaga hoton aurenka na wannan na farkon nan da ka gwada min. Duk wannan gaddama da ta ƙare tun daga ga jiki ne ga shekarar da an ka yi shi. Ai tun nan ne ce to lalle da an kalli sawa an ka tabbatar da shekarar baba 88. Baba, ina da an kai damben nan cikin Gumi?
Cikin Gumi an kai dambe tasha. Marina, Marina na da yamma ga tasha.
Na'am.
Na an kai dambe.
Na an kai dambe sa abin ganka na sama baba. Na an kai damben nan.
Na an kai dambe.
To baba.
Alhaji Tudu. Alhaji Tudu shi da Alhaji Mai Buhu su sun ka ɗauko sannan suna yaran su majiya ƙarfi yaran na. Babu wanda ya aure cikin su. Waɗanga.
Dalilin su an kai wannan dambe.
Dalilin su an kai dambe. Don ɗaki takwas ake za a zuru an kira wannan dambe sai da an kai damben ɗakin nan.
Ɗaki takwas.
A Gumi dai mu wuce za mu yi zuru tun nan an ka kashe Badakare ai.
To. Akwai wani Badakare bancin
Shi ɗin ai wanda an haka sa bakin gidan yarin Zuru. Can na zamuna wurin
Ok, wancan na ɗan rangi wanda an ka ce an kashe ɗan gada na yamma ga Zuru. Na ɗan rangi. To baba, akwai na Ila Wanzami, akwai ɗan ɗa, akwai shi Wangaroro na Gulma da ana cewa su an ɗan Shago yawa kai kashe cikin sauƙi. Shin wai cikin su wai kasuwa cikin su wani na an kai kashe cikin sauƙi da na Ila shi Wanzami da ɗan ɗara an ce ya bashi tausayi kisan da ya mai da wanda ya ce kamar a tunkuɗe turmi kamar a mari budurwa. Da wanga da ya ce hansari na da ya kai ba ce ma na Ila da shi da Roro na Gulma.
To, Hansari.
Wai rashin ɗauke duk wai rashin tabuka abin.
Hansari ba abu gai ba.
Roro na Gulma.
Eh.
Roro na Gulma shi ya hansari ne ya ce.
Hansari ba da ya riƙai sai ce ya bashi kashi. Sai ya aje shi.
Shin wai ba a ma bugi
Ba a bugai ba, ya ba da jimƙa ta ya tabbatar da wallahi mutu in ma bugai shi na iya kashe shi. Sai ce na baka kashi don Allah su kashe.
To ya ce kashin na ƙila bai yau ya ba kamar ka tunkuɗa turmi kamar mutum shi mari budurwa.
To da tasowa tun wurin gaisuwa gama hannu hakan ga. Hannu ne na dogon kulli ne na dogon kullin Shago sai ya faɗi.
Kaga kashin na ƙila ko bai yau ya ba. To kaga mahiyancin yanzu wagga hira akan mutanen Gumi ta za mu yi ta baba. Kafin mu ida karkarewa tun da kaga abin da ya kawo mu dai dama wanga saƙon na Usman Zara Mai Goro shi da ya kawo ni ba komi ba, amma tunda akwai waɗannan tambayoyi da ma shekaran jiya mun yi hira da wani tsohon ɗan dambe ana ce mai Isa Mai Ƙarfi na Mako, duk da shi kaga ba lokacin su Shago ba, daga baya ne. Ya ba mu labarin wasu ɗan dambe na Gumi da kuma wani mutum guda na Ɗanbatta, Umaru Ɗanbatta.
Umaru Ɗanbatta.
Ya ce muna bancin duk maganar da ya kawo sai ta kawo rudani shine maganar kurma. Ya kawo labarin wani kurma na Malumfashi wanda ya ce bugu guda Shago ya yi mai an kasa shi cikin durum ɗin ruwa. Shin bancin kuma kai ka ba mu labarin kurman da an kai dambe da shi ko Nijar ne? Shin kurma nawa akwai? Wani kuma Ƙauren Namo da ya ce su ma suna da kurma. Shin kurma nawa ya yi dambe da Shago? Shin duk gudana aka ta rarrabawa haka?
Bari in yi musu haka nan. Kurma uku na. Kurame uku na.
Kurma uku akwai.
Uku na.
Kurman Malumfashi.
Waɗanda duk na Malumfashi. Ƙauren Namo da na cikin Nijar.
Ka kalli ka san na Malumfashin?
Babu wanda na Malumfashi ma gaba ɗaya ni na bashi zare da za a dambe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni bashi zare. Don ya yi
Mutuwa ne har lahira shi kurman na Malumfashi ko kuma ya farfaɗo daga baya?
Kurman Malumfashi da an ka buga cikin duron an ka sa shi. Rabin duron na ruwa an ka sa shi, an ka ce a zuba mai ruwa, an ka ce a lisa cikin duron.
Na'am.
An ka ce a buɗe da ana ce cika a buɗe.
Akwai wani abu da ne
Sai da ɗan ana ce taho da wannan abin kiɗin nashi. Ya tsotsa tsotsa sai zo ga duron ɗin ya ce kakka fashe madaka, kakka fashe madaka, kakka fashe madaka.
Sannan?
Sai kuma ya sa fura.
To baba, ka san ka ce shi ɗan ana ce bai yawan son a sama mutum ruwa, ya fi son a riƙe a keci wando ne a riƙe ko kuma a ɗan watsa ƙasa yadda an kai ma shi wannan na Bawan Tarasa. Misa an ka sa kurman Malumfashi cikin ruwa shi?
Wallahi Kuma ga sannan tausayin ba na ana ce. Don bai ji.
Bai ji.
Dab shiki amma ƙato naka. Allah ya san da na gana ya to ya yi naɗi sai ni mai haka gani ce kai. Na shi sai ci babun ta za. Sai tin ɗauko mai zare na koyi mai kulli kulli ina shi.
Ba ke ta takawa kurma.
Ha wallahi ba ke
To baba, zai rabe da ɗan damben ka kuma ka bashi zare. Ba zaren ƙwarai na ka bashi.
Ni ban ɗauko zare ni ce mai shi gyara naɗi ne to yayi.
Yayi a kwamce shi da naɗi ne yayi kasuwa.
To kaga yan damben yanzu da suka hauka sai a ɗauki zaren nan na kulli a da rarrace kwalba ko jire ko na wasa a na da ba a yi wannan. Lilo na aka amfani da shi.
To Isa Mai Ƙarfi, ka san lokacin ka zayyano muna 'yan damben da Shago ya kashe har lahira. To sai shi Isa Mai Ƙarfi, ka san mutane yanzu idan ka yi magana wani ya yi magana sai su ce a zo wurinka a tantance wannan magana. Duk da ina gaya musu baba akwai wanda ya kalla akwai wanda bai kalla ba. Wanda da ya kalla zai ba ku labari. Shi Umarun Ɗanbatta da ake magana da shi Isa ya magana cewa cikin Gusau Shago ya kashe shi har lahira. Gabanka an kai, kana da labari ko ka san da wannan magana?
Wallahi na san da maganar nan.
Umarun Ɗanbatta.
Umarun Ɗanbatta wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garka Sarkin Kudu an kai wannan.
Baba, min haɗa damben da Umarun Ɗanbatta da Shago wai?
Abinda ko an musabbabin haɗi. Ɗan Makaho ya haddasa wutar nan.
Isa Ɗan Makaho.
Isa Ɗan Makaho ya haddasa wutar nan.
Shi ya haɗa Shago
Shi ya haɗa yayi an kai an kai an ka so ka ai damben nan. Sarkin Kudun Gusau sai da ya ce ka ai damben. Da ba ban san wanda an kai ba sai an ka dawo uban su Alhaji Ibrahim Garaci da su Alhaji Umaru Sambo Gusau. Sai sun kai tsaye ai tun da ya taho da can ka musu takaka sai ai damben nan wallahi. To sai Ɗan Ana ce hasala. Ina bisa kallon duroba sai ɗaya Umaru ɗan Ana ce sai ce min baba baba Kano ni ce mai ce ana kiran ka. To sai ɗan Ana ce ɗauko mai gwangwani ne ka bashi kai. Ka koma can wajen mota ka bashi. Ko kuma wannan na bashi ya buɗe. Ya ɗauko zabbar ne sa guda ne sa guda. Ce wato marigayi za ku yau ko?
Lallai kashe shi za a yi har lahira.
Wallahi da zuwa da gaisawa ta so farin billahi da Shago ya aje masa hannun nan ƙasa ya tabbo shi Ɗan Ana ce ya tassa ya kwashe mata gaba yana rabka ta yana sai waya ne kare.
Inna lillahi wa
Nan wurin nan wallahi ya jicce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wuya ne ya kare kal kowa ji kariyar wuya.
Shin shi Umarun Ɗanbatta jarumi na hala?
Jarumi na wallahi cikakke.
Don wajajen ƙasar Jos ɗin nan har zuwa Borno irin Numan ta Gwaza, Gamborun Ngala, ya yi ta kashe mutane. Wallahi.
Ashe ƙarfi ne bai kai ga Shago ba, zura shi dai an kai.
Wallahi.
Sun yi mai sanadiyya ya mutu har lahira.
Wallahi ya mutu har lahira.
To.
Ana cikin takaicin wanda an ka kashe. Dan Ana ce wallahi an ka sai rai ne na ɓaci, sai an ka ce to a mai sai kuturu. Bisa jaka wallahi yana ganin bawan Allah ne ya kare.
Eh, maso dangi ne.
Eh.
To baba, da wani hannu ya kashi Umaru Ɗanbatta, hannun dama ko hannun hagu? Hannun hagu ya ɗaure Ai shi Isa Mai Ƙarfi ya gaya min duk wanda da kaga Shago ya ɗaure mutum hannun hagu, to ana ji da shi na ana kurin wani shege na.
Abana da hagu akai. A nace ma da kira ma ai abin da ya ɓata ma kowa rai. Sai dan Ana ce Bello, ce ne Umaru, sai ce Umaru kira min Bello. Sai ni Bello ce ya ce to ana kira. Ni ce me ya ce kiran ka akan ce na sani bari in koma, sai ni koma cikin Land Rover ta, ni buɗe jikata na ɗauko ɗan gwangwani.
Ka bashi.
Ina tahowa sai dan Ana ce Abdullahi kai. Sai ga Bello can. Ni ce me, ce mi za a yi? Ni ce na ka tai ka ga Bello can ka gane. Ina zuwa na buɗe na bashi kunnen sa.
Wato da ya sa waɗannan ga hannun hagu.
Wallahi duk wanda ya buga shi na zuwa alƙiyoma.
Inna ilaihi raji'un.
In shi na tausan ka.
Ya ka sama hannun dama ku yi.
Sa guda zai kuma shi da ya riƙe ka zaka ji ya baka majiriya an ƙare da kai. Majiriya ta. Wallahi Alhaji Alamin da ya riƙe ka majiriya ta sai shi buga ka wani. Kuma za a kece wando, a riƙe azzakarin mutum kashi ya tsari ko a ce a watsa mai ƙasa.
Ta. Baba, akwai wasu 'yan dambe guda uku na Gumi da shi ya yi magana su. Ya ce akwai Ɗari, akwai Umarun Gayari, akwai Sani Aska.
Sani Aska.
Sani Mai Aska.
Sani Mai Aska.
Ya ce Sani Mai Aska ya gagari Shago. Sun yi karo biyu bai kashe Shago ba. Ya ce to min faru ya kashe?
Sani Mai Aska an ka sai.
Taw.
Bello ɗan Kallo shi ashe da an kashe Sani Mai Aska. In garin Gumi akwai wanda ka musu, shi taso shi taho nan hilin 'yan Akija. Ko yanzu ba a rasa tsoffin da za su faɗin wannan magana.
Na kashin da an kawa Sani Mai Aska.
Sani Mai Aska. Sani Mai Aska an kashe shi.
Taw.
Sannan wanda har an ka daɗe ana buga da so uku tare da Shago don ko shi tsayi abai, Shagon Jabo. Don Shagon Jabo tsaya abai. An ɗauko Shagon Jabo an kawo Gumi nan Marina a yi dambe. Shagon Jabo bai tsayi nan na ana ce Shagon Jabo ka zama muna ɗan gardawa. Don ba a dambe da buji.
Bayan ya kashi Shagon Jabo na Sakkwato da Shago ya gagara Gumi, sai an ka ce a biya Jabo a wuce da Shagon Jabo.
Awo.
Kuma ya je ya kasa hidda kice wuce
Ina bai tsayi. To nan ana cika to kai Shagon Jabo ka zama muna ɗan gardawa.
Galaba ga tarihin da muka samu kuma ka tabbatar mana da shi cewa in suna dambe da Shago wani lokaci Shagon Jabo taɓarya aka sa rabon su.
Eh, da taɓarya aka
Saboda hannu bai rabon Shagon Jabo da Shagon Mahara. Mi tsorata Shagon Jabo ya bar tsaya ma Shago halan?
Wallahi lokacin nan ni a kira wallahi Allah shiga ta musu Alhaji Tudu.
Amin.
Bello kaji kaji kaji, ni ce to shikenan. Da niyyar wallahi aka sai. Sai na ɗauko zobban nan da aka ba Shago, an kira ni a ɗauko zobba, sai ni ce wallahi na bari su gida. Kuma suna gari.
Shi ya hidda Shagon Jabo.
Shi ya sai. Kuma wala ba wani abu an ka ban ba, sannan buhun dawa na an ka ban guda da sule 5. Don kuɗi na sannan.
To baba.
Buhun dawa a ƙaura.
To shi Ɗari fa?
Ɗari shi an ka
Ina an kashe Ɗari? Ya ce min an kashe Ɗari.
Ɗari inda an ka sai Tambuwal.
Cikin Tambuwal an kashe Ɗari.
Cikin Tambuwal an ka sai garka mai ragongo.
Nan an kashe Ɗari na shi cikin Gumi Ɗari yake ko Gayari yake?
Gayari shike. Nan ya tota ni ma ni Suna da 'yan dambe uku sun kai.
Ashe Gayari suna da 'yan dambe. Akwai Umaru, akwai Ɗari, akwai Sani Mai Aska ƙwarai.
Don Sani ni shi nace ma ni da nan Tambuwal ta Romo ne bi. Ta nan kudu ga Tambuwal nan ni tema ɗauko wasu kaya. An ka ce min ga 'yan damben da za su tahowa su yi dambe da Shago Tambuwal. Ina da Land Rover da ana ce in sarkin Gayari ya bashi kyautar abinci. Don mu sannan sarakuna ka ba da kaya mu ci.
Gaskiya ne, tunda sarakuna kake yanku. To shi Umarun Gayari ya ce sarki ya hana damben Umarun Gayari da Shago cikin Sakkwato nan Marina, shi ma na ya ce ayi an tashi ne. Bancin nan sun haɗu wani wuri.
Kina an ka yi cikin Gumi Marina.
Again.
Again.
Bancin Roro na Gulma nan inda an ka kashe Roro na an
Ai ba su da hilin dambe in ba wurin nan ba, in ba yanzu da zamani canza kasu da tasha da kasuwa ta koma bayan gari.
Sun koma bayan gari, hanyar nan ta Falale ko?
An ka hau gada.
Kwarai da gaske.
Falale, ni Falalen kullum in muna nan sai na zo Falale. Kullum sai na zo Falale garin su Ɗan Kurja.
Wurin Ɗan Kurjan ko?
Eh, sai mun zauna da shi muna hira.
Allah ya ji kan Ɗan Kurjan shi ma.
Shi ko kaga da jaka shi ka tuwa kasuwar Gumi.
Kwarai da gaske.
Bisa jaka da lage.
Gaskiya ne.
Wai lokacin da ana take cewa wai lokacin da za shi Rara dambe arne ko ruwan raha bai sha ba. Raha 'yan dambe isko ya buge su ya wuce, ko kuma biyowa an kai an ka isko babu 'yan dambe ya wuce?
Biyowa an kai babu kowa.
Ba su iya taro ne.
Babu, ba mu da 'yan dambe.
Nan Raha babu 'yan dambe.
Babu 'yan dambe. Muna tunanin to ina za a yi kai. Ina abin nan da ya gagara.
Ka ko wanga sarkin hawan Raba yi Alhaji Idi.
Alhaji Idi Raba.
Eh, Idi Raba, Idi Bahago wanda ya dambe shi ma ya ce nan Rara nan Shago ya kashe Umaru Tulku. Kai ka faɗa min Rara ya kashe Umaru Tulku.
Rara ya kashe.
Amma kaga su Umaru Sanda ɗiya ne sun ce min ba a kashe ba.
Rara, Rara. Umaru Tulku su ɗiya ne tunda suna da suna da Adabalin Shago nan da nan.
Sun sani ai ba su yi gaddan ba. Na'am.
Kullin Shago na nan wanda ya dwagai. Ya yi faɗuwar 'yan bori.
Baba, nan za mu dakata. Alhamdulillahi, maganganun da Isa Mai Ƙarfi ya yi wanda mutane sun ka kira sun ka ce a to ka tantance ya naka gwargwado ka tantance mana abubuwan da ka sani. Jama'a masu buƙatar memorin mu, har yanzu memorin nan suna nan kuma dunku an ka yi su. Waƙan nan ta kirarin Shago da Baba ce zai bamu a tura muku mai buƙata. To an samu wannan waƙa, an samu kirarin na Shago wannan wanda Baba, kirarin nan da Baba ya yarda da shi. Kirarin nan da mun ce za mu yi muku washin baki, to tahowar mu gaba da MP3 mu da waƙa za mu zo ana kunnawa, Baba shina fassara mana, kuma za a gaya muku inda an kai kirarin, wane gari na, dalilin mi garkawa na an kai wannan recording din wannan da Baba ka gaya muku. Haka zalika bancin waƙoƙin Ɗan Anace da Shago, muna da waƙoƙin Isa Ɗan Makaho zuwa ƙasa, Shehu Ɗan Kiɗi Nasarawa, Ɗan Bala da Mure, Ɗan Matiwa Babe, duk wani babban mawaƙi na da har su a bamu. To insha Allahu muna da su ga masu kallo waɗanda suke buƙata insha Allah.
Memorin su aje.
Akwai memorin su. A madadin duk waɗanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji mai ɗaukar mu hoto da shi Baba Muhammadu Kalo da ya bamu lokacin shi mun ka tattauna da shi. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Ɗan Tambuwal, ina gaishe ka.
To ba Tambuwal ɗan Sokoto, Baba Kalhu na gaishe ka. In ka Eh, ya ce sai ka bi ɗaya, akwai ka bari ma yana kawo ma shi hannu.
Sai ka bi ɗan. To shi.
Insha Allah zan gayyato ma shi hannu, amma ka samu hura mai kyau da nono ka da suga ka aje Tambuwal.
Mutanen Tambuwal kilishi sun kai yawanci.
Okay, to ka sai ka neman mai kilishi mai kyau. Ai yana nan garin ga cikin Sokoto.
To ba jikokin su Alhaji Mamman Dan Daudu na ba?
To
Da limamin Tambuwal. Ko ɗan jika Hawa kake mai tuwo.
To.
Dan Tambuwal.
To shikenan. Zan To shikenan, zan tambaye Tambuwal.
Ko baban Dori.
Jama'a ku huta lahiya.